بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun yi magana akan abun da ya shafi raka'a ta ihtiyadi da ake yi, in ma raka'a biyu ta ihtiyadi ko raka'a ɗaya ta ihtiyadi da ake zuwa da ita. To wannan raka'a, in aka ce mutum ya zo da raka'a ɗaya ta ihtiyadi, yana da zaɓi. Zai iya zuwa da raka'a ɗaya ta ihtiyadin nan yana halin tsayuwa, bi ma'ana ya zo da sallan a tsaye, ya tashi ya tsaya sai ya yi raka'a ɗaya. To idan kuma yana so, yana da zaɓi, zai iya zuwa da raka'a biyu amma a zaune. Bi ma'ana maimakon raka'a ɗaya da zai yi a tsaye, in yana so ya yi a zaune ne, to zai zo ne da raka'a biyu. Wannan kenan. Sannan in raka'a biyu ne aka ce ya zo da shi na ihtiyadi, bayan ya yi sallama, to zai zo da raka'a huɗu ne a zaune. To wannan shine abin da ya shafi magana akan raka'a ɗaya na ihtiyadi da kuma raka'a biyu na ihtiyadi. In mutum yana so ya yi su a tsaye, a haka zai yi su. In kuma yana so ya yi su a zaune, to zai ninka. In ɗaya ne ya yi biyu, in biyu ne ya yi huɗu. Insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya karɓi ibadunmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.